Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu mata daga unguwar Ɗorayi Ƙarama sun gudanar da wata zanga-zanga don jin ko me ya fito da matan daga ɗakunan su.
Da an hana mu sakewa, an hana 'ya'yan mu sakewa.
Wai ko yaya iyaye suke kula da yaransu a wannan lokaci na hunturu?
Lulluɓe yaro na ba na barin shi da gaskiya iska ta taɓa min shi saboda mura.
Muna ɗauke da fanninmu na abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Bashir Aminu Sabo.
An buƙaci shugabanni da masu riƙe da madafun iko su ringa mai da hankali wajen yi wa al'umma aiki idan an zaɓe su ko kuma an naɗa su akan kowace irin kujera. Buƙatar hakan ta fito ne ta bakin sabon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata reshen kasuwar Singa a nan jihar Kano, Alhaji Musa Ibrahim, yayin rantsar da sauran shugabannin ƙungiyar tare da basu shaidar lashe zaɓe. Ƙungiyar direbobin tankokin mai ƙarƙashin ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta ƙasa ta yi barazana ficewa daga ƙungiyar NUPENG. Ƙungiyar direbobin ta ce za ta fice daga ƙungiyar idan shugaban NUPENG na ƙasa Williams Akporeha da babban sakataren ta Olawale Afolabi suka gaza sauka daga kan mukamansu. Direbobin tankar sun bayyana haka ne a wata sanarwa da suka fitar a Abuja, wadda Gbenga Olawale da Adekunle Rufa'i da ke shugabantar depo na Ibadan suka sanya wa hannu. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
Sannu da ƙoƙari Basiru, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Juma'a wanda ya kalli batun yadda al'ummar jihar nan suka karɓi hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta sanar a ranar Juma'a daga bakin Abba Usman Jibril.
Za mu fara da saƙon Sagir Saga Yarga inda yake cewa, "Salam Baba Suda, jinjina ga Kanawan Dabo akan yadda muka rungumi zaman lafiya a koda yaushe." Shi kuma saƙon Shema'u Halliru Hamza Sharaɗa cewa yake, "Baba Suda, ana ta kaiwa yake ta kaya. Baba Suda, mu ma anan Gwarza shiru kake ji kamar ba abin da ya faru. Allah dai ka ƙara mana zaman lafiya," in ji saƙon Binta Umar Basu. Ana ta tsadar abinci wa yake ta wasu 'yan siyasa? Sako daga Aliyu Ibrahim. Gaskiya ni ma yau da wuri aka tashe mu daga makaranta saboda gudun fada, in ji saƙon Muhammad Habu Rano. Shi kuma saƙon Mu'azzam mai caji cewa yake, "Mu dai sai dai mu ce Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Baba Suda, ana batun abin da za a kai bakin salati, wa yake batun sada husuma? Allah ya kawo mana sauƙin matsin rayuwa." Sako daga Jabir AS Bunkure. Wannan saƙon kuma cewa yake, "Dama Kano gari ne na zaman lafiya. Allah ya ba mu shugaba mafi alkhairi," in ji saƙon Mariya Muhammad Gano Ƙofar Arewa. Za mu karkare da saƙon Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai inda yake cewa, "Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Kano da Najeriya baki ɗaya, Allahumma amin."
An gaishe kaɗan mutanen Tofa. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda sanyi ke ta ƙara kutso kai gadan-gadan, inda muka yi duba dangane da wasu iyaye matan da idan fita unguwa ta kama su musamman tare da yara, sai kaga uwa ta yi shigar ta kirif komai a rufe, ta ɗauki kaya, riga da zani ta saka, ga ɗan kwali, ga hijabi, ga safar ƙafa, wata ma za ka ga har da face mask. Duk ta saka don kare kanta daga sanyi da ma wata duk cuta da ake ɗauka mai alaƙa da sanyin. Amma a gefe guda kuwa wata kana kallon yaron da ke gabanta sai ka ga kamar ba ita ta tsuguna ta haifo shi ba, sai ka gan shi daga shi sai kayan jikinsa. In an ci sa'a ne za ka ga wani da vest ko hula, wani kuma za a saka masa safa ba lallai da rigar sanyi ba. Wasu kuwa iyayen suna gida sun kule a ɗaka sun ƙudindine, amma bata sani ba yaran sun fice, wani ko wando ma ba lalle yana da shi ba, balle a zo ga batun rigar sanyi ko safa ko hula. Idan kuwa aka zo ɓangaren kwanciya bacci ma, hakan dai ba za a kula da shigar da ya kamata a yi musu ba, kawai da sun kwanta sai a sa bargo a lulluɓe su. Ba a la'akari da idan bacci ya yi bacci za su iya yaye rufar da aka yi musu. To mai sauraro, kaga kenan da sun yaye abin rufar shi kenan haka za su ci gaba da baccin sanyin na gabzar su. Idan da mai wayo a cikinsu ne in ya farka zai iya ƙara rufe su. To wai duk tambayar a nan shine, wai wane irin ƙoƙari iyayen musamman ma mata Suke yi don ganin sun kuɓutar da yaran nasu daga kamuwa da cututtuka, musamman masu alaƙa da wannan yanayin. Ga dai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi a zantawarta da wasu iyaye mata.
Ni gaskiya ina sa yarinya ta hijabai, saboda yarinya ta tana tare da hijabai. Inda na sa face mask na da fuska ta, haka nake sa yarinya ta saboda iska. Kuma da goyo na ina ninke shi in lulluɓe yaro na, ba ina barin shi da gaskiya iska ta taba min shi saboda mura.
Na tashi ma ni da safe aka yi alwala aka yi sallah. Wankan ma za ki ga wani lokacin ma ba kullum ba, kwana ɗaya haka dai biyu za ka ce za ka yi wa yaro wanka, ka dafa ruwanka mai zafi, ka yi mai wankansa da wuri, ka shafe shi da mai, ka sa masa kaya, safar hannu ta ƙafa.
Shi ma wakilinmu Usain Abdullahi Kofa jiyo mana ta bakin iyaye maza yayi kan wai a wannan lokaci na sanyi yaya suke saka idanu akan kulawar 'ya'yan nasu don ganin an killace su da kamuwa da cututtuka da suke da alaƙa da sanyin.
Akwai kayan sanyi wanda dama muna tunanin sanyin zai iya shigo mu, to kafin ya tabbata ma sanyin mun riga mun sassaye, mun ɗan sai safa da ɗan takalma da kuma kaya riguna wanda za a ke sa masa. Sannan kuma ɗaura ɗamara a wannan lokacin wanda za mu rinka takurawa iyayen yara domin su rinka dafa ruwan zafin.
Abin da za a saya wa yaron na kare kayan jikinsa daga ɓangaren wannan sanyi ana buƙatar shi, to amma za a yi wannan.
Salisu Ubala Ibrahim, ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki akan ƙungiyar ma'aikatan lafiya da tsaftar muhalli ta jihar Kano, ya bayyana mana matakan kariya da ya kamata iyaye su ɗauka akan 'ya'yansu don guje musu kamuwa da cututtuka da suke da alaƙa da sanyin.
Yara ƙanana a kula da su, a riga ɗan lulluɓe su, ana hana su shan ruwan sanyi, ana kare su da ƙura, kuma ana kare dukkan wani abu da zai sa su samu sanyi. Dan za ka ga yaran mun ka ba su kuɗin makaranta yanzu na zuwa makarantar su sai ga sun je sun sai kankara ko sun sai ruwan sanyi shi suke sha, wanda kuma a ka'ida ba a son yaro ya sha ruwan sanyi a daidai wannan lokacin da ake na hunturu.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna daku. Amma kafin isowar naku, za mu ɗauki wanda kuka turo mana a shafinmu na Facebook tare da jakadan Ahmad Garzali Yakubu.
Ahmad Waras ɗan baba, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa wannan ƙalubale ne akan iyaye da yayyun yara. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen kulawa da su, a tashi lafiya. Mudassir Aliyu Magasa ke cewa Baba Suda, tabbas iyaye sai sun kula da 'ya'yansu musamman a wannan yanayi na hunturu domin kula da lafiyar yaransu, fatan dai alasa iyayen namu mata suna ji. Yayin da Musa BN Haruna ke cewa Baba Suda, an fara sanyi a Najeriya, mu dai fatan mu Allah ya sa mu ga wucewar sa lafiya. Azima Muhammad Umar ta ce wannan lamari sai dai in ce Allah ya kyauta, amma dai ya kamata iyaye a gyara. Imam Muslim Idris Sani ke cewa gaskiya akwai ganganci a lamarin, iyaye maza kuma su sa ido sosai domin a tsira tare, Allah ya kare mu. Samira Samin da Rabiu Kibiya ke cewa Allah dai ya kyauta, amma ba su da al'ummar wasu matan kenan a yanzu. Yayin da Munir Isiyaku Limaku Motsi ke cewa iyaye maza dole su samarwa da yara kayan sanyi, sannan kuma su tabbata iyaye mata suna sanya musu. Sida Bakar ke cewa gaskiya ne Baba Suda, ya kamata uba kafin ya fita ya ƙoƙarin ganin yayi wa mai ɗakinsa umarni ko ma ya wajabta mata dole koyaushe yaranta su zama cikin aminci. Za mu karkare da ra'ayin Umar Abbasu Mamakin Gori mai yake cewa ƙwarai ma kuwa hakan tana faruwa, amma ya kamata iyaye su kula da yaransu wajen kayan sanyi da kuma wasa da ruwa da suke yi, daga nan sai ɓata rai. Wasu kenan daga cikin saƙonnin rayunku da za mu samu ɗauka a wannan rana gare ki al'umman manzo.
Sanda ƙoƙari mai ra'ayoyin Facebook, da fatan dai kai ma kana sa idanu akan naka iyalin don ganin ba su kamu da cututtukan da suke da alaƙa da sanyin ba. Da haka za mu je sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Nan ma dai wani ɗan shafi mulera ne ya kutsa cikin garin Gwazaye, unguwar Liman da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ya yi wa wasu matasa bakwai awon gaba da mutuntakarsu. Inda wasu daga cikinsu suka ce daga taimako kawai sai jinsu suka yi sun tsinci kansu a wani yanayi da suka kasa gane kansu. Ga dai jakadan Masan Mamuda Ya'u a zantawarsa da matasan da abin ya shafa.
Har ma fa suka ce ya zuwa yanzu yanayin fa bai gama daidaita ba.
Muna zazzaune sai abokinmu yana can gefe, sai wani mutum ya zo yana wai salamu alaikum, ya gaisa da shi, da ya gaisa da shi sai yake tambayar sa wai ina ne Tunga. Shi da yake tambayar Tunga kuma sai yake yin hanyar Ring Road, yana tambayar wai ina ne Tunga. To can kawai ya gaisa da shi ya gama wannan ɗinsa sai ya tafi, yana tafiya kawai shi kuma sai ya ji a jikinsa dai, ya ji a jikinsa ya kwashe mai gaba. Mu kuma to muna zazzaune sai ya ce mu taimaka mai, muna zuwa muka riƙe shi aka rufe shi da duka. To shikenan mu ma duk muka ji ya kwashe mana gaba.
Kuku nawa?
Mu bakwai, har dagacin gwazaye.
Sai ya ce min to dan Allah wai ina ake, ina ne wai inda zai biya je Tunga. Sai abokin na yake ce min ai Tunga ka baro ta a gabas, gabas za ka je Tunga, nan kuma in kai kaya hanyar Ring Road.
Wai ga misali kai ma hakan ta faru da kai?
Eh, ni ma ta faru da ni.
Ya kai, ya me ya faru a lokacin?
Ni a lokacin da ya zo shi abokin na ya ja ni gefe yana nuna min, sai nake cewa to ni ma dai bari in duba, da ina duba ni ma sai na ga ya ce dai abokin na ya nuna min, ni ma haka.
Kai da kai taimako?
To ayi taimakon ni ma ai yanzu gaskiya ban ƙara kai irin taimakon nan ba dan wahala ne.
To a ɓangaren masana kuwa da muka tuntuɓi Dr. Yakubu Mai Gida Kacako cewa ye, ai wannan ba wani abin al'ajabi ba ne a ƙasar Hausa.
Ta wannan ba wani sabon abu ba ne a ƙasar Hausa, tunda wannan an daɗe ana yi irin wannan kamar shafin malera da wannan kwanan nan ma ba an yi wannan abin da ake cewa yan shan jini ba, duk an yi wannan. Kawai wannan wani abu ne kamar da ake ce mata na tsafi. Shi kuma tsafi kamar yadda Farfesa Banza yake cewa ya kasa shi kashi huɗu. Akwai kashi tsafin bauta, akwai tsafi na buwaya, akwai tsafi na kare martabar gado da kuma tsafi na magani. Yawanci za ga wanda suka fi yin wannan abin na shafin malera ko dai 'yan damfara ko kuma masu sha'anin ƙungiyar asiri da makamantansu. 'Yan damfara za su iya zuwa idan suka rasa yadda za su yi sai su yi wa mutum wannan, dan kuma daga ba su zago kuma ka biya kuɗi tsada kuma a saka maka abubuwa. Duk wannan ana yi, an yi na doya, in ka yada doya ka ɗauki doyar sai ka zama wani abu. Kawai duk wani abubuwan da yake faruwa mutanen mu ne suke sakaci wajen addu'o'in da aka sanya musu na rayuwa yau da kullum, azkar na safiya da azkar na maraice. Wannan shi ne mutum da zai riƙa yin wannan sai Allah ya bashi kariya.
Ga misali a zantawar da muka yi da ɗaya daga ciki yana batun cewa shi abin nasa ma ya je ya dawo, ya je ya dawo, dama irin haka yana faruwa misali.
Ai shi wannan fa abin ba fa abin da baya faruwa a irin wannan. Kawai dai ƙoƙari za su yi su je su jabi magani, su yi amfani da abubuwa na addu'o'i da azkar, zai iya dawowa, kuma su yi amfani da abubuwan da ya shafi itatuwa da sauransu, duk ba abin da ba zai dawo ba.
Tunda sun ce har yanzu dai mai aika-aikar yana nan a hannun jami'an tsaro. Mun tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma har muka kai lokacin haɗa shirin ba mu samu zantawa da shi ba. To mu dai a nan sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya kuma kawo mana ƙarshen wannan masifu da muke ciki. Daga can unguwar Ɗorayi ƙarama kuwa wasu matan yankin ne suka gudanar da zanga-zanga kan nuna ɓacin ransu game da rashin tsaron da suke fuskanta, har suke zargin wasu 'yan kwamiti da ke tsallaken titinansu na Ɗorayi suna yi musu abin da bai dace ba, inda suke shigar musu gidaje ba tare da neman izininsu ba. Ga dai jakada Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da rahoto akan ƙorafin nasu.
Matan dai sun fito gangamin ne a ranar Lahadin nan, inda suke neman ɗaukin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma kwamishinan 'yan sandan Kano da duk masu ruwa da tsaki kan lamarin da ke faruwa a yankin nasu na barazanar tsaro.
Haka kawai 'ya'yan mutane da masu laifi da marasa laifi ana zuwa ana kama su. Abin ya kai ma da za a ringa kwankwasa gida a kama yaro har gidan ubansa ko bai yi komai ba. Mu 'yan Ɗorayi ne amma an hana mu sakewa, an hana 'ya'yan mu sakewa.
Kila a iya cewa an yi haka don a tsaftace yankin nan.
Ba wani tsaftacewa, bata mana 'ya'ya ake da yi saboda abin da yasa ana da hansala su. Wasu ma ko taba ba su sha amma an zo an kama su an kulle. Da an hana mu sakewa, an hana 'ya'yan mu sakewa.
Wai ma an taɓa tsallaka gidan nan.
A ni wallahi ba abin da zan ce sai dai dan Allah dan Annabi muna neman ɗauki gun kwamishinan 'yan sanda ya shigo cikin wannan al'amarin. An takura mana, an hana mu sakewa.
Su kuke zargin sun takura?
Wallahi 'yan kwamiti ne suke shiga kai mu babu ma adadi, kawai kana zaune a tsakar gidanka sai dai kaga ana tutturowa. Kaf ɗin mu matan aure ne mu da ƙananan yaran mu. Wallahi wancan karan da aka je na rantse da zatin Allah kuɗi na 27,000 sai da suka kwashe su wallahi. Wani ya shiga wani ina zaune makamai zai nemo a ɗaki na.
Mu dai gungu ne za mu gani da makamai, 'yan kwamiti ne da waƙa wajen Abdullahi mai rukiya dan Fodiyo, daga nan suke zuwa.
Hali kuke ciki?
Mu yanzu muna cikin halin firgici da tashin hankali. Ga yaro Ibrahim an sassara, mai girma gwamna ka duba irin raunukan da aka yi masa.
Tunda dai matan yankin na Ɗorayi Ƙarama sun ɗora alhakin aikin 'yan kwamitin sa kan Ɗorayin da Malam Abdullahi Idris Ɗan Fodiyo. A don haka ne muka zanta da shi kan zargin matan, ga kuma abin da yake cewa.
To ai ka san duk inda mai aikata laifi yake, dole ya yi gaba da wanda shi kuma aikinsa shine ya dakatar da wannan aikata laifin. Wannan shi yasa za ka ga cewa duk inda barayi ko 'yan daba suke, amma 'yan fashi, to za ka suna gaba kuma da 'yan sanda, domin 'yan sanda neman suke yi. To su ma masu yin aikin sa kai kamar 'yan vigilante da ake da su a kowace unguwa da kowane gari, wanda wajibi ne a samar da wannan 'yan kwamiti saboda neman zaman lafiya. To duk inda mai aikata laifi yake, shi kuma dole ya gaba da su. Saboda haka ba kuma suna ƙarƙashi na ba ne. Ai ni ba dan vigilante ba ne. Ni kawai taimako nake yi saboda mai a samu tsaro, a sami zaman lafiya a cikin al'umma.
Amma a ɓangare guda wannan mata fa sukan yi zargin cewar waɗannan 'yan kwamiti suna tsallaka musu gida, suna yi musu abin da bai dace ba.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ai dan kwamiti ai ba mahaukaci ba ne. Duk inda ake yin aikin kwamiti a ɗaukacin faɗin jihar Kano, kai da ma Najeriya baki ɗaya, to su 'yan kwamiti suna taimakawa 'yan sanda ne. Wannan da suke cewa an sare shi, sun yi faɗan daba ne su ya su 'yan daba suka sassari junansu. Wannan kuwa ka san ba bakon al'amari ba ne. A 'yan kwamiti ai su masu hanawa ne, da su da 'yan sanda hanawa suke.
Kasancewar ƙungiyar nan mai rajin wanzar da zaman lafiya a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Sani Gwangwazo da Liɗafin Kano, sun fara bibiyar al'amarin. A don haka ne muka zanta da wakilin da ƙungiyar ta tura don wanzar da zaman lafiya a yankin na Ɗorayi, ga dai Sani Girkau.
Mun yi iya ƙoƙarin samar da zaman lafiya cikin wannan al'amari. Mun yi bincike, wallahi ba magana ce ta rigimar daba ba, to kuma mun kai wa 'yan sanda don a ɗau mataki akan wannan abin a ƙungiyance domin faɗaɗa bincike a kai.
Akan al'amarin ne muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta wayar tarho. Kasancewar an ce lamarin ya je ga rundunar 'yan sandan jihar Kano, sai dai kawo yanzu hakan mu bata cimma ruwa ba, amma za mu ci gaba da bibiyar al'amarin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Hassan, da fatan mahukunta za su yi duba don kawo musu ɗaukin abin da ke damunsu. Sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, labarinmu na farko shine labarin da Sheynnis Palacios ta cinye gasar kyau ta duniya. Sheynnis dai, 'yar ƙasar Nicaragua, 'yar shekaru 23, ta lashe gasar ne bayan da ta doke mata daga ƙasashe sama da 90. Labarin dai an tafka muhawara a kan shi a shafukan sada zumunta, inda mutane suke cewa, kai, idan wannan kyau ne to ai gaskiya an cuci kyau. Wasu kuma suna cewa, ga ta nan dai, amma dai bata cike 100% a kyan ba. Labarinmu na biyu kuwa shine labarin da shahararriyar mawaƙiyar nan Shakira, wadda kotu take zarginta da yin zamba a ƙasar Sipaniya. A ƙasar Sipaniya, kimanin euro miliyan 14.5, wanda ya kai dala 15,700 kan kuɗin shigar da ta samu tsakanin shekarar 2022 zuwa shekarar 2024, inda ta musanta zargin. Shakiran dai ta biya tarar euro 7.98 a wani ɓangare na yarjejeniya da masu gabatar da ƙara na Spaniya suka shigar don gujewa shari'a akan zamba a cikin haraji. Wannan ma dai labarin al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke cewa wannan kuɗaɗe dama ai sai a gurinsu, kun ga ta biya abinta ko gezau ba ta yi ba. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna, da haka kuma shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, kuma shine ya sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ne ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.